Fuskanta musamman a shekarar da ta gabata, wato shekarar da ta shuɗe kenan ta 2020. Comrade, kamar ku a ƙungiyance ku a aikin sufuri, harkar sufuri, wasu ƙalubale ne harkar sufuri musamman ta keke napep, tunda a ɓangaren ku kenan za ku ba da fifiko ɓangaren saboda ɓangaren ku ne, wasu ƙalubale kuka fuskanta a shekarar da ta gabata?
To alhamdulillah, kamar yadda jama'a suka sani, shekarar ta gabata ta zo da ƙalubale ba harkar sufuri kaɗai ba. Duk wasu al'amura na rayuwa na duniya gaba ɗaya ba inda ba taɓa ba. So duk abin da ya taɓa duniya kuma, to musamman harkar sufuri da take ta shafi kowa da kowa, duk abin da ya taɓa shi to ya taɓa kowa da kowa. To mun samu ƙalubale ko fiye da yadda ake tunani, wanda a zahirance ma har mun kai gaɓar musamman mu 'yan tricycle, kamar a nan jihar Kaduna ma, wanda aka dakatar da tafiya da kekuna akan hanya, wanda aka dakatar da su saboda wannan annoba ta cutar corona. To ƙalubalen kamar da na yi magana ya shafi ko'ina da ko'ina, tattalin arziki musamman mu gaba ɗaya ma wato an dankwafe mu ɗaya ne ma gaba ɗaya. Ba mu fita ba balle mu ce ƙila mun samu kaɗan. So gaskiya ba ƙalubalen ya wuce duk yayin da muke tunani.
Na'am. To gashi musamman mu kalli ɓangaren kila yanayin yadda kuke tafiyar da harkokinku a wancan shekarar da ta gabata, kila yanayin tsare-tsare da yadda ya kamata mambobin ƙungiyoyinku su tafiyar da aikinsu musamman don kare aukuwar haɗura, duba da cewa wasu ana samun ƙorafe-ƙorafe, yawancin al'umma akan samu harkar masu tuƙa keke napep ɗin nan sukan yi wasu tuƙi da ba su dace ba wanda suke janyo haɗura a cikin al'umma. Me za ka ce dangane da wannan?
To duka wayannan al'amura, kamar babban dai matsalar da take haifar da komai da komai shine in ba shugabanci ma babu tsari. Saboda shugabanci shine yake tsara yadda ya kamata a tafi da al'amura a kowane fanni, ko a gwamnatance ko a ƙungiyance. So idan babu shugabanci sahihi, yana da wuya a ce kuma za ka samu mutane akan tsari. So amma alhamdulillah, bisa wannan dalilin ya sa mu Umbolo muka shigo domin mu tabbatar da an yi tsari, kuma alhamdulillah mun yi iya abin da za mu iya yi, wanda har mun kai gaɓar da muna sa rai nan da watan gobe insha Allahu za a fitar da zaɓen shugaba wanda ba a taɓa yi ba a cikin jihar Kaduna. Kowa zai ce shugaba ne shugaba. So 'yan keke da cycle musamman sun samu kusan ƙungiyoyin ne suka fi wahalar da su ma akan wasu abubuwa. Saboda wancan ƙungiyar ta ce shugaba, kuma ko da wancan ya kawo abin alkhairi, saboda kar a ce wane ne ƙungiya kaza ta kawo abin alkhairi, sai wancan su ƙi bari abin ya tafi. To wannan dalilin ne ya sa muka yunƙura, kuma daga samun haɗin kanmu mun samu ci gaba ta kowane irin fanni.
To kana ganin kamar tun da cewa ƙungiyar keke napep akwai ƙungiyoyi da dama a nan jihar Kaduna, akwai na Umbolo, akwai na Towan, akwai kuma Okomaran. Shin kana ganin su wancan sauran ƙungiyoyin za su iya zuwa a dunƙule wuri guda domin a tafi a dinga magana da murya ɗaya, ko da gwamnati tana neman 'yan ƙungiyar keke napep ta san wanda za su tunkara?
Eh to, ka san an ce ga shugaba, dole abin tambaya kuma su wa ake shugabanta. So da yawa akan bar asalin inda shugabancin ya taso, a koma ana kallon wasu. Shi ta kuma yawancin wanda suke kirarin shugabanci na jiha da sauransu, kamar ni da kai ne yanzu nan, za mu iya tsarawa mu shirya komai da komai, mu je a ba mu takarda certificate ko mu kira kanmu shugabanni. Sai dai abin tambaya, to su wa muke shugabanta? So a tsarin shugabancin an baro asalin shugabannin su ne shugabannin unit unit ɗin nan, kamar bus stop bus stop ɗin da kekunan suke. To wayannan nan da shugabancin, asalin shugabancin yake. Shi sa aka baro abubuwan sai ana kallon wasu, wanda kuma wani ma member shi bai san office ɗin da yake ma, ballantana har ya kai kuka kan wani abu. So da muka yi yunƙurin su wanda suke kirarin su shugabannin ne na jiha, neman su haɗa kansu, mun bi su, mun bi su, sai muka ga a kusan ƙungiyoyi 30 mun samu nasarar 28 sun riga sun ɗinke sun zama abu guda ɗaya.
Wato sun zo a tafi tare.
Sun yarda da a haɗe a zama abu guda ɗaya cikin jihar Kaduna, kuma sun yarda da a aiwatar da zaɓe, don zaɓe shine zai kau da abin da ya shafi son zuciya a cikin al'amura. Jama'a ne za su zaɓe ka, ba kai za ka ɗora kanka ko ka naɗa kanka ba. So a halin da muke ciki yanzu, ƙungiya biyu ne da muke kallon su ne suke da ko shakku ko kuma tunanin ta yaya za a yi yau a ce ba su ba ne. Shine matsala abin da nake ganin ya hana su su zo. To amma Ƙalubale ma da yake ina nake son mutane su fahimta a kai shine, mun yi zama, wani zama domin a ga yadda za a yi su ma ɗin su zo su haɗu. Wanda suka haɗa zaman wasu da ake kira owners, wato masu siyan kekuna suna badawa. Na ba su wani assignment guda ɗaya don su gane mu ba mulki ne da yamma ko wani abu na neman haɗin kai ne. Ƙungiyar nan guda biyu mun yarda da ɗaya ya zama shugaba, ɗaya na ɗaya ƙungiyar ya zama mataimakin shi. In har suka samu wa'innan sun yarda da wannan kansu a haka, to mu 28 ɗin nan za mu zo mu yarda mu bi su, mu ba su lokaci kuma su ci gaba da mulkin nan har a zo a yi zaɓe.
Na'am. To mu kalli wani al'amari ko wata doka da gwamnatin jihar Kaduna ta kafa kan masu tuƙa keke napep a shekarar ta gabata, wadda ta hana masu keke napep hawa kan titin daga Kawo zuwa Command Junction ɗin nan. Shin wani me kuke yi don ganin cewa mambobin ƙungiyar ku sun bi wannan dokar, ba su hau kan titin nan ba domin kar su saɓa ma gwamnati doka?
To, ita wannan doka ba ta keke napep kaɗai ba ce, har buses ta shafa. Kasancewar ita gwamnati akwai wasu manyan motoci da take so su kawo, ta kawo su aiki a wannan babban hanya. Shi yasa har buses da kowace mota take ɗaukan fasinja a wannan hanyar, kusan ita ma a lokaci zo da za a hana ta. Amma abin da ya sa ka ga su sauran suna yawo a kai ba a yi musu komai ba, an fuskanci suna da shugabanci. So gwamnati ta yarda da cewa duk lokacin da su suka zo suka ce maybe an ba da sati ɗaya, suka kira shugabannin sati ɗaya kar mu ƙara ganin wata bus a wurin, to sun yi na da yaƙinin cewa lallai shugabancin nasu zai aiki akan wannan abu kuma za su ji doka ta umarni daga shugabannin nasu. So su kuma 'yan keke napep sai aka kalle su a matsayin kara zube suke, babu wani shugabanci. Saboda haka da wa ma za a yi magana? Ita gwamnati ma jihar Kaduna tana nema ne, shin da wa za ta yi magana akan harkar keke? So shi ne ya sa har ka ga tun da ba su da tsari aka yi to su bari a dakatar da su tun yanzu kafin ma lokaci ya yi, kar lokaci ya zo a ba da sati ɗaya a rasa ta yanda za a yi a kawar da su akan hanyar nan. So ka ji dalilin da ya sa ma kenan aka fara daga keke napep su tun yanzu aka haramta musu.
To kamar misali a makonni 2 da suka gabata ko mako 1 zuwa 2 da suka gabata, na ga kamar akwai wasu 'yan task force, wato ƙungiyoyin keke napep ne suka tsara waɗannan waɗanda za su dinga nusance ko nuna ma mambobin ƙungiyar hanyoyin da za su bi. Kila ana yi ne don kada gwamnati ta kuma ko gwamnati ta gane cewa fa kun fara haɗewa wuri guda, ko me dalilin yin wannan?
Eh to, a baya shi ɗan keke ma in ya samu matsala bai san inda zai je ya kai kukan shi ba kwata-kwata. Amma daga samun haɗin kan namu ya fuskanci lallai idan yana da matsala ma ga inda zai je ya kai kuka. So ka ga tun ana haɗin kai kafin ma a kai ga zaɓe an samu nasara ta kan wannan abu. So wannan dalili ana kama kekuna ana ba da su a matsayin beli, ana ba da tara kan 5,000. Duk da haka sai gwamnati ta ga cewa kaman 'yan keke sun raina wannan 5,000 ɗin, sai aka kama kekuna aka ce ba za a ba da beli ba. To wannan kamun ya sa membobi suka garzayo ofis ɗinmu a daidai lokacin da aka karɓi kekunan su. So gashi an ƙwace musu kekuna an ce kuma ba a ba da beli. Na ce me zai kawo ba ba da beli? Ina ganin a doka dai ta ƙasa babu wani laifi wanda bai da hukunci a kai. So ba mu ƙasa a gwiwa ba, tun a ranar na tashi na yabi wasu, wato wanda muke tafiya tare da su, muka je mu ƙalubalanci gwamnati akan wannan, ya za a kama kekuna a ce ba za a ba da belin su ba. So zuwan mu mun yi maganganu kuma mun fahimci, kuma an tabbatar mana cewa lalle an fara ganin shugabanci, tunda ba taɓa ganin wasu mutane akan harkar keke wani abu ya faru da su an zo a irin yanayin yadda muka zo ba. So wannan dalili ya sa aka fara fahimtar cewa lalle akwai tsari yanzu a cikin jihar Kaduna. Sannan aka yi mana alƙawari lallai za a ba mu wannan kekuna. Matsala guda ɗaya ce, ba zai yiwu kuma muna processing yadda za mu karɓi wanda aka kama ba a lokaci guda kuma ana shigo da wasu. So wannan ne shawarar ta zo cewa to mu yi ƙoƙari mu sun cire hannunsu ma, mu je mu hana membobinmu hawa wannan hanyar domin su gane lalle muna da controlling akan muna, to muna da iko akan membobin namu. Sannan mu zo a ba mu wannan kekuna. So dalilin asalin da aka fara tunanin to ya kamata a kafa task force ɗin nan. To su ne wannan task force da ka gani, kuma task force ɗin ba mutane ba ne aka ɗauko daga wani wuri.
Kowane shugaba na wannan bus stop ɗin da ake magana shine ya kawo wakilin shi a matsayin task force. Saboda duk member da aka kama dai dama yana ƙarƙashin shugabancin unit ne. Idan yana da tantama akan abun kuma su ne shugabannin shi ne suka haɗa wannan task force ɗin. Mu dai muna jagorancin tafiyar da al'amuran ne. So kajin da task force ɗin nan suka zo shine muka zo aka musu uniform da hula da identity card. Wanda a baya corona ta wuce ta farko an samu task force irin wa'innan, amma kamar 'yan iskan gari ne za su zo kawai su tare hanya da gorori, ba wani uniform, ba wani alamar cewa wannan ma'aikaci ne. Daga nan ma har wasu kekunan masu salwanta. Amma wa'innan da muka ƙaddamar da su a gaban jami'an tsaro, 'yan sanda, Road safety, Castelia, duk aka ba su a ƙaddamar da su, aka sa musu uniform. Kuma kowane task force yana da number wanda duk abin da ya yi maka na ba daidai ba, ka ɗauki number shi, in ka zo ofis za a kirawo shi, a kirawo ka, a yi muku shari'a tsakanin kai da shi a matsayin shi na member, dan ba an kawo su ba ne su ci zarafin yanki. So ka ji dalilin wayannan task force kenan.
To wasu a ɓangare kuma guda wasu suna ganin cewa wannan task force ɗin nan wani lokaci aikin su biyan yanda ya dace, kuma kila suna ware wasu ana barin shafafu da mai, kila ta duba da cewa za ka ga ganin masu keke napep wasu har yanzu akan wannan hanyar. Wasu suna ƙorafin cewa ai fa ba kowa ne dokar take kan shi ba. Me za ka ce dangane da wannan?
To a ƙasa jami'an tsaro na 'yan sanda da suke aiki karan kansu har yanzu ba a daina sata ba, kuma kullum faɗa suke a daina sata. So balantana task force ɗin da kwata-kwata ko wata 2 ba su yi ba. So kuma ana ƙara ƙara su ne, ana ƙara ƙara su ne a kai. Saboda haka su yi haƙuri, ƙarancinsu ne yake kawo wannan abubuwan. Kuma burinmu shine muna kira ga membobi ne su bi umarnin wannan task force ɗin. Idan suka bi umarni muka nuna wa gwamnati lalle lalle mun isa da membobinmu. Daga nan za mu koma mu tambayi gwamnati cewa to mun san dokar nan da bus da mu duk ɗaya ne. Kuma mu ma yanzu muna da shugabanci. Saboda haka me zai hana a janye mana wannan dokar a kanmu lokacin da za ta fara aiki gaba ɗaya sai ta fara aiki a lokaci ɗaya.
To masu sauraro, masu kallon da sauraro, kar ku sha'afa, kuna tare da shirin Tumbin Giwa wanda ke zuwa muku daga Jarumai 24 TV. Sannan shirin da ke gayyato baƙi domin su zo su tofa albarkacin su kan al'amuran da suka shafi al'umma. Har ila yau a cikin shirin muna tattaunawa ne kan ƙalubalen da harkar sufuri ta fuskanta a shekarar ta gabata, musamman na ɓangaren keke napep. Sannan muna tattaunawa ne da Comrade Yakubu Nefa, shugaban ƙungiyar 'yan keke napep ta Mbolo. Na'am. To Comrade, in na dawo gare ka, a wannan shirye-shirye da kuke yi don ganin cewa an inganta harkar sufuri a cikin jihar Kaduna, kuma kuna ba da taku gudunmawar. To a ɓangaren kuma su jami'an tsaro kamar su Castelia haka da suke kula da cunkoso da kuma dokokin tabbatar da ganin an bi dokokin ababen hawa ta jihar Kaduna, ya kuke ganin za ku kulla dangantaka tsakaninku da su domin cewa ayyukan ku su tafi tare ba tare da tsangwama ba, ba tare da sun takura muku ba, kuma ba tare da kun aikata wasu laifukan da suka saɓa ma doka ba?
To dama ita ƙungiya ba ta aiki a yi a ƙashin kanta, dole sai ta sami, wato abu ne da suna neman mu ne muna neman su. Mu muna neman su zo mu, suna neman mu mu zo mu taimaka musu don aikin su ya inganta. Haka mu ma neman su muke yi su zo mu haɗu. To rashin tsarin ne ya sa ba mu haɗu ba. Amma yanzu tsakanin Castelia muna da kyakkyawar alaƙa, wanda alaƙa ce ta ba da damar ma cewa za mu yi aiki a lokaci ɗaya tare da su. Kuma mu kama direban mu, mu yi mai hukunci. Gwamnati an yarda a matsayin mu na ƙungiya, constitution na ƙungiya ya ba mu damar mu hukunta ɗanmu daidai da abin da bai saɓa ma dokar ƙasa ba. So muna da kyakkyawar alaƙa, shi yasa ai su suka ma ƙaddamar da task force ɗin. Da jami'an tsaron 'yan sanda kamar da na yi magana, da Road safety, da Castelia, da Castra, su masu ainihin fitar da doka akan sufuri ɗin. So su ne suka zo suka tabbatar da su a idon duniya, kowa ya gani. So muna da kyakkyawar alaƙa kuma har gobe muna aiki dai kafaɗa da kafaɗa tsakanin mu da su.
Na'am. To akwai wasu mambobin ko kuma wasu masu aiki da keke napep waɗanda su ba sa ƙarƙashin kowace ƙungiya, wanda aka fi sani da jirgin yawo. Shin ya kuke yi ko wani mataki za kuke ƙoƙarin ɗauka don ganin kun magance ko daƙile wannan ɗabi'a ta 'yan jirgin yawo, don ganin cewa kowa ya samu ƙungiyar da zai zauna wanda zai dinga cewa shi ɗan ƙungiya kaza ne?
To yanzu kamar task force ɗin yanzu ai suna da list na kowane unit da sunan shugaban unit ɗin da number wayan shi.
Wanda in an kama ka ma sai ka kira shugabanka. So ƙalubale shi ne a nan wurin, kai da baka da shugaba ɗin, idan aka kama ka, kaga tunda baka da shugaba, za mu haɗa ka da gwamnati ne kai tsaye. Wannan dalilin zai sa dole dole ka je ka nemi shugabanka, saboda ba zai yiwu a ce kai baka da shugaba ba. Shi yasa ma za ga yawancin su ake gani akan hanya, saboda a wurin taro ba su da shugaban da yake wakiltar su, balle ya ji me aka tattauna ya je ya gaya musu. So shi sa su suka faɗa cikin wannan koman ma. Duk wani laifi za ga su ake tattarawa ake kamawa da sauransu. So nan ba da daɗewa ba insha Allah, kamar yadda na yi magana, watan gobe za a tabbatar da shugaba zaɓaɓɓe. Kuma duk wannan tsare-tsaren an riga an gama tsara su a kai. Dole sai kana da shugaba, kana da unit. Ba ma haka ba, ba za mu taɓa yarda baƙo kawai ya shigo ya ɗauko keken shi daga wani gari tun daga kawai fara ɗaukan fasinja ba. A'a, sai ya zo an san waye shi kuma ƙarƙashin wani shugabanci ya shigo. To ina jan hankalin 'yan yawon nan da su kuka da kansu kuma su tabbata. Yawanci za ka sun je sun rubuta sunan layinsu a baya. To abin tambayar da za mu maka, mun kama ka, waye shugaban naka, sai ka kawo shi. Saboda muna da kowane shugaba da sunan shi da lambar wayar shi. So ba za mu taɓa yarda da wannan ba insha Allah, kuma za mu fara aiki a kansu.
To kila wasu suna ganin cewa shugabannin ba su iya musu adalci ba ko ba su iya wakiltar su. Kila shi wani ma na cikin ƙungiya amma daga baya zai fita, kila saboda wani abu da ya faru da shi, kila ƙungiyar bata zo bata ɗauki wani mataki ba, ko kila na buƙatar tallafi ne ko kuma da sauransu. Shin me za ka ce dangane da wannan?
Eh, akwai uzuri game da wasu wanda dan ƙungiyoyi sun ba su wahala. So amma a halin da ake ciki a yanzu, ya kamata ka nemi shugaban bus stop ka tambaye shi me ake ciki, ko kana ganin, saboda a halin ma da ake ciki yanzu ai taxi ɗin ai kowa ya gansu. Zai yiwuwa ko yawo kake ko me ka ce ba gansu akan hanya ba suna yi. To sai ka je ka tambaya me ya source ɗinsu, daga ina suka taso, wa ya sa su. To duk inda ka je nan wurin za ka tabbatar da cewa wato shugabancin ba irin wanda ka sani ba ne. Kuma kamar yadda na faɗa, tambayar ma da muke yi shine wane direba ne wanda ya biyo wannan ko kuma ya kawo kukan shi wanda ba share mai hawaye ba. So rashin sanin ko kuma mu'amala da shugabancin shi yasa mutum bai ma san matakin da ake ba. Task force ɗin ma ya kamata da ka gansu ka tsaya, 'yan uwanka ne, wane ku ya su waye ku, sai a gaya maka ƙila abin da baka sani ba, sai ka gane to an samu canji a cikin jihar Kaduna.
To mu je ɓangaren ƙananan yara da suke tuƙa keke napep a cikin gari, suna tuƙin ganganci, wasu ma za ka ji kiɗa suke ƙurewa su damu al'umman ma gari, balle ma na cikin keke napep ɗin wanda shekarunsu bai kai su tuƙa keke napep ba. A cikin wannan shekarar wasu matakai kuke ɗauka don ganin an daƙile wannan ba wa ƙananan yara keke napep suna tuƙawa suna buge mutane ko kuma suna zubar da mutane da suke cikin keke napep?
So kamar yadda na gaya maka, duk wayannan tsare-tsaren, wato insha Allahu nan da wata 2 zuwa 3, ɗan keke ko kuma direban keke napep kai ka gan shi ka san cewa wannan mutum ne wanda ya san abin da yake yi. Irin askin banzan nan, ƙananan yara, kuma zan yi amfani da wannan dama in kira gudunmuwar fasinja akan ƙananan yara ta fi gudunmuwar task force ɗinmu ko kuma ƙungiya. Dalili a nan shine kai da ka ɗauki yaro ka bashi, idan ba hau ba bai samu kuɗin ba. So amma ya ga mutum kawai ya je ya ɗauki ya faɗa keken wanda kai da ka gan shi ma ya kamata yana wasa da rayuwarka ne. Amma kai baka san rayuwarka yake kake ganganci da ita ba, ka shiga keken yaro ya dinga hauka akan titi da kai, ko ya buɗe rediyo yana kiɗa, ko gan shi da yanayin aski da sauransu. Dan dai mutum ba shaye-shaye ba, wani kai da ka gan shi ka san bai wahala, yana da wuya daga shigar shi ma ka gane cewa wannan mutum natsattse ne ko ba natsattse ba ne. So duk waɗannan muna nan da su a cikin tsare-tsarenmu da sauransu. Babban burinmu dai yanzu abin da muka sa gaba a kai shine a ba mu goyon baya kan Ahmadu Bello na farko, sannan a tabbatar da an yi zaɓen nan. Gwamnati ta san ga zaɓaɓɓen shugaba wanda idan bai musu adalci ba suna da damar a tsara a yadda aka tsara ma za a gudanar da zaɓen, to yadda za a yi guidelines wato na zaɓen da sauransu, har akwai kiranye, ba ma sai shugaban ya gama shekara 4 ba. A'a, akwai majalisa ta musamman wadda za a bi ka'idar da ya kamata a bi, a yi mai kiranye ma a dawo da shi kafin ma lokacin shi yayi.
Wato idan ya yi aikata wasu abubuwan da.
Idan ya kasa yin abin da ya kamata ya yi akan harkar sufuri ta keke napep. So wannan kamar ba wani gata da ya wuce wannan ma a ce ka san wanda kai ka zaɓi mutum kuma kai za ka iya canza shi a lokacin da kake so ka canza shi.
Na'am.
So ina ganin wannan ma babban wani abu ne na ci gaba wanda tun da ake Kaduna ba wani ƙungiya da za ta ce ta taɓa yin zaɓe.
Na'am. To mu je mu kalla ɓangaren duba da kuna gab da yin zaɓen. Shin ya kuke ganin Ko ya za ku yi wajen zaƙulo waɗanda za ku ijiye su shugabanci al'umma, duba da cewa ku ne kila manya a cikin tafiyar?
To, ai kafin ka shiga, na farko in ka shiga takara, akwai wani mutum da ake kira debate. Kowane mutumi zai zo ma ya faɗi menene wato ma'ana me ya ƙudurin shi, manufofin shi idan Allah ya kai shi ga wannan abu. So daga sannan kuma su wa'innan mutanen da za a abun nan, wanda za su yi zaɓen nan, dole zai zauna tare da su. Ya faɗi su mai tambaya. Ai tun daga nan ma za a gama zaɓe da mai hankali, tunda daga tambaya wanda amsan da zai baka za ta baka damar cewa ka gane wannan ya ma san matsalar taka, sannan zai iya yi da sauransu. Wanda na san tun daga nan wurin insha Allahu hankali zai auna da kanshi ya gane cewa to wane ya kamata in zaɓa, wane ya kamata in zaɓa.
Na'am. To a ƙarshe me kiran ka ga al'umma gabaki ɗaya da ma kuma mambobin ƙungiyar ku?
To kirana ga al'umma gaba ɗaya, abin da shafi sufuri dai ina son jama'a su fahimci cewa abin da zai shafi kowa da kowa. Ya shafi dukkan iyalai da jama'a gaba ɗaya ne. In baka shiga ba, ɗanka zai shiga, in ɗanka bai shiga ba, ƙaninka zai shiga da sauransu. So sannan wannan ƙuduri namu muna neman jama'a su ba mu goyon baya, duk da akwai wanda ba sa so a yi ɗin. To amma ba zai hana ba, damar rayuwa in ka ce dole sai kowa ya yarda da abu za ka yi shi, yana da wahala gaskiya. Ina kira ga membobi musamman kada a juya musu tunaninsu, su kalli menene ya sa ake so a yi zaɓen nan saboda su ne, kuma su waye za su zaɓen, su za su yi zaɓen nan. So su yi amfani da wannan damar duk yadda za su ba da duk gudunmawar da ake nema akan a tabbatar da cewa an yi zaɓen nan lafiya, an tashi lafiya.
To masu kallon mu, ga Comrade ya ɗibo batu, amma kuma duba da lokaci a nan za mu dakata, sai dai wani lokaci nan gaba kaɗan. Da fatan Comrade nan gaba kaɗan mun ƙara gayyatar ka za ka shigo cikin shirin.
Insha Allah.
To jama'a, assalamu alaikum, a tara mako mai zuwa.
Mr. Tutu. Danna subscribing don kallon kayataccen shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku zo ku danna kararrawa don kallon kayataccen shirye-shiryenmu da waƙe-waƙe da fina-finanmu cikin sauƙi a kyauta.
So, so ni ke na ba ƙauna.
So a so kai ne muradina.
Ƙaunar ki na sa a zuciya. Sauran mata maza nake kallon su bai.